Premier Radio.
Masu amfani da katafaren filin nan na Mahaha da ke Ƙofar Na'isa a nan Kano sun koka kan yadda filin ya tasan lalacewa. Premier Radio ta kai ziyara gani da ido don ganin halin da filin yake ciki. Wannan shine filin wasa na Mahaha da ke kan titin Jami'ar Bayero tsakanin unguwannin Ƙofar Na'isa da unguwar Sharaɗa a tsakiyar birnin Kano. Ranar 1 ga watan 1 na shekarar 2013 ne gwamnati a wancan lokaci ta buɗe wannan katafaren filin wasa wanda zai magance ƙarancin filayen wasanni da ake fama da shi a cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye. Tun da fara dai filin na ƙarƙashin hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa ne, kuma ya koma hannun gwamnatin jihar Kano bayan da aka cimma wata yarjejeniya tsakanin hukumomin guda biyu. Filin ya tsallake rijiya da baya bayan da aka so gididdiba shi domin yanka fulotai. An dai tsara filin ne yadda zai iya ɗaukar wasanni daban-daban a lokaci guda. Wannan fili dai a iya cewa ko da a faɗin ƙasar nan kafin a sami irinsa sai an tona. Filin na ɗauke da filayen wasa kala-kala da na motsa jiki sama da 20, kamar su filayen wasan ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, ƙwallon hannu da filayen guje-guje, filin wasan kirket, filayen wasannin rugby, ƙwallon dawaki, harbin bindiga, wurin ninkaya, ƙwallon pipes da wasan squash. Dubban matasa maza da mata, dattijai da ƙananan yara ne ke tururuwa zuwa wannan fili a kulle yaumin domin motsa jiki ko kuma ɗebe kewa da rage lokaci. Masana harkar wasanni dai na kallon wannan fili a matsayin wata babbar kadara da Allah ya albarkaci garin Kano da ita. Ana kiyasta cewa filin shi kadai zai iya sama wa matasa sama da 10,000 ayyukan yi idan har an yi amfani da shi yadda ya kamata, kuma zai iya zama wata sheƙa da za a dinga ƙyanƙyasar ƙwararrun 'yan wasa da ka iya yin shuhura ba ma a Kano ba har ma Najeriya kai da ma duniya baki ɗaya. Wani abin takaici shine yadda wasu daga cikin filayen wasannin suka tasan malalacewa. Ana iya ganin yadda iska ta yaye rufin wasu daga cikin ɗakunan wasannin. Ga dukkan alamu dai filin ya daɗe bai samu kulawa hukumomi ba, duk kuwa da ɗumbin muhimmancinsa ga al'umma. Muhammad Dogo wani mai koyar da motsa jiki ne da muka iske akan bakin aiki a filin na Mahaha. Masu lalurar hawan jini da ciwon siga da dama ne muka samu suna motsa jiki a ƙarƙashin kulawarsa, wanda hakan ke alamta irin muhimmancin da filin ke da shi a wurinsu. A zantawar mu da masu lalurar sun bayyana mana yadda suke amfana wannan fili.
Na samu larurori irin kamar su hawan jini, su ciwon shuga da irin ciwon jiki haka, wanda na daɗe ina fama da su. Allah bai nufa da na zo nan ba. Na samu har Allah ya sa na samu na je ƙasar waje akan wannan cututtukan da suke damuna, don ko tafiya ba na iya yi. Na ɗauki kusan shekara guda sai dai a kama ni in tashi in je waje a riƙe ni. Daga nan na samu na biya kuɗi na tafi Egypt. Na je na ɗan samu magunguna, dawowa ta kuma still abin bai yiwu ba. Amma sakamakon zuwa wannan fili da nake, ake ɗan mammotsa min jiki, ake sa ni abubuwan da suka dace. Gashi yau Allah da ikonsa ya sa na samu sauƙi. Da ina tafiya da sanda biyu crutch, har ya kawo ina zuwa da sanda ɗaya. Yau an waye gari ma ina zuwa filin nan ba tare da sanda ba.
Kuma buƙata ta da gwamnati, guri irin wannan su dinga zuwa suna kawo mana taimako, kokenmu suna kawo mana taimako wanda yake su ma za su ƙarfafa mana zuciya, za su ƙarfafa masu yi mana wannan aiki zuciya domin mu jin daɗin wannan abu. Wani ma in ya gani ya taso ya zo.
Ina kira ga gwamnati da ta taimaka ta shigo wannan lamarurruka namu na motsa jiki, saboda zai taimaka wa ɗan adam ga irin wayannan cututtuka, wanda zai kawo likitoci su samu sauƙi ga samun feshen da suke zuwa masu mutuwar jiki ko hawan jini ko ciwon shuga. Idan har mutum yana zuwa wannan waje, in Allah ya yarda, exercise ya fi a ce mutum yana shan magani. Don training kaso 70 shine na lafiya na motsa jiki, kaso 30 shine wanda asibitin likitoci da suke bawa mutum gudunmuwa.
Alhaji Ibrahim Galadima shine shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano, wadda wannan katafaren filin wasa ke ƙarƙashin ikonta. Ya bayyana mana irin ƙoƙarin da suke yi don tabbatar da cewa gwamnati ta waiwayi wannan fili.
Kuma kamar da kowa ya sani, akwai ƙarancin filayen wasa a Kano, inda za ga yara akan titi inda suka samu wuri koya suna buga a bawon lemo ko gwangwanin madara don dai samu su motsa jiki. Kamar yadda aka kuma akwai hatsari tattare da wannan, tunda abubuwan hawa suna girmawa. A rashin isassun filayen wasan ya sa an samu matsala. Ko da makarantu akwai matsala ta rashin isar filayen wasanni za su gabatar da yara buƙatar su ta harkokin wasanni. To wannan guri da ya zo, kamar yadda kace, sai zamana ya zo akan gaba, kuma aka samu aka a lokacin an fara ma gine-gine. To sun gwamnati ta fara gine-gine na wurin kamar ninkaya, Inda ake kira swimming pool kenan. Akwai inda aka gina ɗaki, rufaffen ɗaki na wasanni, shi ma indoor hall ba a ƙarasa ba. Akwai inda aka yi filayen squash, akwai filayen da aka yi na su volleyball, basketball da handball da akwai su a filin. Sannan kuma sauran filaye suna ake yin wasan ƙwallon ƙafa. Mu da muka zo wancan lokaci mun ƙara ba wasu wasannin wanda ba a nan suke ba. Amma su kansu filayen ƙwallon ƙafar tun wancan gwamnati an raba wa ƙungiyoyi daban-daban, su aka baiwa, aka ba su takardu na cewa su ne suke da wannan guri. To sa kowane lokaci a nan suke ɗaukan horo. Kuma mu muka ɗauki wasannin cricket da ake baya na wanda yake wasan cricket, akwai wasan harbi, shooting da ake yanzu mun ba da su, mun ba su a wurin suna yi. Akwai wasan rugby, su ma mun ba su wurin suna yi, duk dai don mu ƙara faɗa kuma kusantar da filayen wasan ga yara mu don samu sha'awa ta wannan wasanni. Wannan shi ne takaitaccen bayanin wannan gurin. Kuma kamar yadda kace, babu shakka abin alfahari ne a ce a Kano an samu fili mai girma irin wannan. Ba fatan mu dai shine gwamnati mun ba da shawarar cewa kamata a zuwa inganta shi, ya zama an samar da filin da mutane za su ma rinƙa zuwa suna kai iyalansu, inda za su samu filayen wasa na yara, inda mutane za su rinƙa zuwa ko lokacin hutu ko kuma ƙarshen sati, za su kai yaran suna wasanni na lilo da wasu wasanni, kuma sannan a sami damar hutawa kamar yadda muke gani a ƙasashen Turawa, ƙasashen Laraba, musamman ƙasashen Laraba suna da irin wannan tsarin.
Wannan fili mai matuƙar muhimmanci zai kasance wani babban ginshiƙi na kawo ci gaba da samar da aikin yi, baya ga rawar da zai taka wajen rage ta'addanci idan an yi amfani da shi kamar yadda ya dace. Ya kamata gwamnati ta haɗa hannu da masu zuba jari in har ya zama dole don ganin an bunƙasa wannan katafaren filin wasa guda ɗaya tilo da wasu jihohin ke rajin samu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.